Alaƙa da tashar Waru da TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Shugaban sojan sama ya kama aiki bayan ya ɗauki babban alƙawari. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Sabon shugaban rundunar sojan saman Najeriya, AVM Hassan Bala Abubakar, ya karɓi mulki ya shiga ofis a karon farko. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Hassan a wannan matsayi bayan ya yi wa shugabannin tsaron Najeriya ritaya. Da yake jawabi, Hassan Bala ya lashe takobin zage dantse domin kawo ƙarshen ayyukan 'yan ta'adda da ma 'yan bindiga baki ɗaya. Sabon hafsan rundunar sojin saman Najeriya, Air Marshal Hassan Bala Abubakar, ya shiga ofis ya fara aiki a sabon mukamin da shugaban ƙasa ya naɗa shi. Vanguard ta rahoto cewa Oladayo Amao, tsohon shugaban rundunar saman sojin Najeriya, ya miƙa wa Hassan tuta a wani ƙwarya-ƙwaryen biki da aka shirya a birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis. Idan ba ku manta ba, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa shugabannin tsaron Najeriya da ma shugaban 'yan sanda ritaya. A wata sanarwa da sakataren gwamnati George Akume ya sanya wa hannu, Tinubu ya naɗa sabbin shugabanni inda aka ga sunan Abubakar a matsayin shugaban sojin saman Najeriya. AVM Abubakar ya yi alƙawarin ƙara ƙarfafa rundunar sojin sama a ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci, ayyukan 'yan bindiga da sauran ƙalubalen tsaro da suka addabi ƙasar nan. Ya kuma ci alwashin cewa zai ci gaba da kyaukaka kyakkyawar dangantaka haɗin gwiwar rundunar sojin sama da sauran hukumomin tsaro kamar yadda ya tsara, a cewar The Cables. Da haka muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.